A'udhu billah, bismillah, Allahumma salli salatan muhsinatan wa sallim salaman muhsinan ala sayyidil muhsinina wa imamal mahajjalina sayyidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, arda sufufil malaikati wa tasbihihim wa taqdisihim wa takbirihim wa tahlilihim min yawmil khalaqati dunya ila yawmil qiyamati, salatan tamla'ul azala wal abada zamanan wa makanan madaruwatan fi kulli adadin bi adadi ma fi ilmuka ya wahidu ya ahadu ya samad ya farad ya hayyu ya qayyum ya ma'ruf ya zal jalali wal ikram. Alhamdulillah. Jama'a assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a waɗannan shafuka da muka saba gabatar da fa'idoji da karatuttuka daban-daban, musamman shafinmu da ke kan yanar gizo wato Facebook kenan, page ɗinmu mai suna Gwani Mai Ismi Foundation, sai kuma TikTok shi ma dai mai ɗauke da suna Gwani Mai Ismi Foundation, sai YouTube channel ɗinmu shi ma har ila yau mai ɗauke da suna Gwani Mai Ismi Foundation. Sannan lambar da muka saba amfani da ita da shafinmu na WhatsApp da Telegram, a lambar ita ce +234 81 33 33 22 89, ma'ana alama tara plus kenan, 234 81 33 33 22 89. Masha Allah, alhamdulillah. Za mu ci gaba da gabatar da wasu fa'idoji da asrar da karatuttuka masu matukan tasiri da girma domin samun nasara da mafita a rayuwa cikin yardar Allah. Akwai wani jalabi da za mu yi bayanin shi a yanzu insha Allahu rabi na iza waƙani, sirri ne mai girman gaske babba, wanda insha Allahu rabin Allah ba mutum iko ko ya baki iko ko ya baka iko kai, to za a ga buɗi da ƙofofin alkhairi da arziki cikin ƙanƙanin lokaci in Allah ya so ya kuma yarda. Sirri ne mai girman gaske wanda insha Allahu rabbi ana fara shi kamar haka. Da farko mutum zai yi alwala, ya yi sallah nafila raka'a 10. Sallah nafila raka'a 10 zai yi, zai zama sallama biyar kenan, domin duk bayan raka'a biyu za a yi sallama. Amma yadda ake nafilar shine, bayan ka karanta Fatiha ko kin karanta Fatiha, a kowace raka'a ɗaya za a karanta qul huwallahu kafa 20. Ma'ana duk raka'a biyu za a samu qul huwallahu kafa 40 kenan. Idan aka lissafa 20 20 sau 10 zai baka qul huwallahu kafa 200. Qul huwallahu kafa 200, sallama biyar, raka'a za mu iya cewa 10, sallama biyar, haka ake nafilar. So bayan an gama nafilar an sallame, sannan sai a karanta ainihin wato suratul waqi'a, iza waqa kenan, iza waqa'atul waqi'a laysa liwaqa'atiha kaziba. So wannan suratul waqi'a din ita ake karanta ta kafa 41. Bayan an karanta ta kafa 41 suratul waqi'a din, to sannan sai a ainihin kalli gabas, ma'ana dama a gabas din ake kallo aka karanta ta 41 bayan da aka sallame wannan sallamar na nafilar da aka yi. Kuma in so samu ne bayan an kammala waɗannan nafilolin raka'a 10 sallama biyar, so kafin a shiga suratul waqi'a din ayi salatin annabi ko da kafa 100 ne, ayi istighfari 100, sannan ayi la ilaha illallah 100. Ma'ana ayi istighfari 100, salatin annabi 100, la ilaha illallah 100. Ya zamanto salatin annabin yana tsakiya, istighfari za a fara 100, sai salatin annabi, sai la ilaha illallah. So bayan an kammala sannan sai a karanta suratul waqi'a din kafa 41, iza waqa kenan. Bayan an karanta ta kafa 41, sannan a gabas din dai ba a tashi ba, sai a karanta wannan ayar kafa 1000. Afaraitum ma tumnu, afaraitum ma tumnu ta cikin suratul waqi'a kafa 1000. Afaraitum ma tumnu. Bayan an karanta ta kafa 1000 a gabas kenan, sannan sai ka kalli arewa, sannan sai a karanta afaraitum ma tahrisun, afaraitum ma tahrisun, afaraitum ma tahrisun. Ita kuma wannan ayar ita ma za a karanta ta kafa 1000, ita ma dai har ila cikin suratul waqi'a. Bayan an karanta ta afaraitum ma tahrisun kafa 1000, sannan sai ka ainihin kalli yamma. Bayan an kalli yamma sai a karanta afaraitumul ma'allazi tashrabun, afaraitumul ma'allazi tashrabun kafa 1000 ita ma. Bayan an karanta wannan afaraitumul ma'allazi tashrabun ɗin nan kafa 1000, sannan sai ka kalli kudu, sai ka karanta afaraitumun nar lati turu, afaraitumun nar lati turu, afaraitumun nar lati turu, ita ma kafa 1000, ma'ana a kudu kenan. To bayan ka gama kafa 1000 a kudu, sai ka juyo gabas kuma, Sai ka karanta wannan ayar ta cikin Suratul Kafi: almalu wal banuna zinatul hayatid dunya wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Wannan ayar ita ma za ka karanta ta kafa 1000. Almalu wal banuna zinatul hayatid dunya wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. To wannan ayar idan ka karanta ta kafa 1000 sai ka roki Allah. Aikin nan na rana ɗaya kenan. So aikin ana yin shi tsawon kwana 7, amma babban aikin wanda ya fi kowane shine tsawon kwana 41. So in Allah ya so ya da in mutum yayi wannan zai ga abin mamaki ƙwarai da gaske gurin arziki da buɗi da fatahi. Ana sa turare mai kyau mai kamshi, in kana da alƙalin goma zai fi kyau sosai, musamman a shafa kafin a fara aikin. Sannan kuma ana yin yanka ko kuma a dafa abinci a raba sadaka ga waɗanda suke mabukata ko ma abin da Allah ya hore maka da sauransu. So wannan jalabi ne mai matukan tasiri, mai girma kuma mujarrabi. Kamar yadda na faɗi, nafilar ake fara gabatarwa raka'a 10, sallama 5, bayan kowace fatiya qul huwallahu kafa 20, qul huwallahu 200 kenan a raka'a 10 in an kammala. Sannan duk raka'a biyu za a sallame, kuma bayan an sallame ana istighfari 100, salatin annabi 100, la ilaha illallah 100, sai a shiga cikin suratul waqi'a iza kafa 41. Bayan an yi 41 shine za a kalli kusurwa a karanta waɗannan afaraitun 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 su huɗu da suke cikin suratul waqi'a din. Kowace afaraitun kafa 1000 ɗaya za a yi kamar yadda muka yi bayani. Bayan an gama afaraitun sai a karanta almalu wal banuna zinatul hayatid dunya har zuwa a ƙarshen ayan wa khairun namala ɗin nan da sauransu. To bayan an kammala 1000 sai a ɗaga hannu a roki Allah, a gaya wa Allah buƙata. Ana kuma iya yin aikin da daddare ne, bayan sallar asbahi ne, da yamma ne, da rana ne, duk sanda Allah ya baka dama ko ya baki dama za a iya yi cikin yardar Allah. Insha Allahu rabbi wannan jalabi ne mai girman gaske, kuma samun alkhairi ne da arziki da manyan kuɗaɗe da izinin Allah cikin ƙanƙanin lokaci insha Allahu rabbi. Allah ya tabbata mana da alkhairi, Allah ya biya mu kowa bukatunsa na alkhairi. Alhamdulillah, za mu ɗora a gaba ta izinin Allah dangane da wasu fa'idoji insha Allahu rabbi. Masha Allah, alhamdulillah. Gwani Mai Ismi Foundation, a ci gaba da kasancewa tare da mu, za mu ɗora.